Jihar Legas ta Najeriya ta karɓi bakoncin taron baje kolin fasahar kere-kere da zane-zane na gargajiya mafi girma a yankin Afirka ta Yamma da ake kira Art X, wanda kuma ya sami halarcin ɗaruruwan mutane daga sassan duniya.
Ina yin zanen mata, ina yin abu da zai representing Arewa sosai. Ina zanen su doki da su hawan sallah, yawanci su ne signature ina. Sannan kuma ina son aiki da su atamfuna a zane na, ina da irin preserving, in nuna al'adar na Nigeria, different culture a cikin ayyukana.
A karo na bakwai kenan da ake gudanar da irin wannan gagarumin bikin baje kolin, inda masu fasaha daban-daban har 120 daga ƙasashen duniya 40 suka hallara domin baje irin fasahar da suke da ita.
Na yi exhibition a kasan waje, na yi a London, na yi a New York, na yi a South Africa.
Ka nuna kayan?
Eh, na nuna Morocco ma. Zan gaya ma matasa wai akwai hanya da zai sa su ci gaba a zane. Dan ni na san ina cikin shi, so na san inda zanen ya kai ni ƙasashe da yawa. So akwai Akwai albarka a ciki.
albarka a ciki.
An gudanar da taron na bana a hotel ɗin Federal Palace da ke birnin Lagos, kuma baki sun ce sun ji daɗi ƙwarai.
And I was very surprised to see how much Nigerian people came to the art fair. Usually when we do art fairs, it's a lot of international people that come from everywhere. But locally, it might be a little tough to get people to come, especially in Senegal, for example. So it was great to see that in Nigeria, it's mainly Nigerian people.
Akwai dai buƙatar ƙarfafawa al'ummar Hausawa gwiwa domin su ma a dama da su a wannan fannin na fasaha.
'Yan arewan mu gaskiya muna baya sosai a zane, sai iyayenmu sun dinga barin mu muna yin zane. Don ni ba a encouraging dina ba a zane kwata-kwata. A gidanmu mutum ɗaya ya encouraging dina, yayana yake encouraging dina ma zane. To tun da na ga mutum ɗaya ne, sai na ended up na ce na fasa yin zane. Dan mamanmu in ne zane ne painting na sa a frame, sai ta je ta wurgar min da zanen ko ta sa a cikin ruwa ya dake shi, ta kuka kawai. Sai na ce to na ma fasa zanen, bari je.
Wani abin sha'awa shine yadda aka samu wasu zane-zanen a bana da ke ɗauke da mabambantan saƙonni kamar matsalolin da sauyin yanayi ya haddasa, kama daga ƙarancin ruwa, gurɓacewar muhalli da ambaliyar ruwa da kuma yunwa. Kazalika wasu hotunan na ɗauke ne da saƙonnin da suka shafi siyasa da al'adu, har ma da tarihin da ke nuna yanayin rayuwa a zamanin mulkin mallaka a nahiyar Afirka.